بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 9 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wannan karatu yana zuwa daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Kuma muna nan a cikin sura ta 30 daidai a jeren giyar surorin Alkur'ani 114, wato Suratun Rum. Mun kwan a ƙarshen aya ta 9, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake umartar mutanen duniya da kuma mutanen wancan zamani na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa su yi tafiya a doron ƙasa, su je su ga yadda Allah ya yi da al'ummomin da suka rayu kafin su, wanda sun fi mu ƙarfi, sun fi mu technology, sun fi mu mallaka na ainihin wurare a doron ƙasa, sun fi mu shuke-shuke, manyan gonaki da manyan plantation, sun fi mu ainihin daɗewa a wannan duniya. Amma lokacin da suka yi ma Allah tawaye bayan manzanni sun zo musu da hujjoji, sai Allah ya halakar da su. Allah ya ce ba zaluntar su muka yi ba, su ne suka zalunci kansu, domin sun aikata abin da zai jawo wa kan nasu masifa ko kuma ainihin halaka. Allah dama a wani wuri ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Allah ka ba mu ikon kyautatawa. Yau za mu tashi aya ta 10 daidai, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce thumma ba'adal ihlaki, bayan halakar da waɗancan mutane da abin da suka aikata, kana aqibatal ladhina asa'u su'a, Wanda suka munana aiki, ba su yi da kyau ba, ba su yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba, sai ya zama result ɗinsu, sakamakonsu sai ya zama mummuna ne. Ta'anithul aswa da aka ce su'a mace ne shi munin, amma da namijin ce zan ce ko da namiji ne ko to da namiji ne sai a ce al'aswa, amma tun da mace ne ko mace ce?
Mace ce.
Tun da mace ce, ka Hausanku akwai wahala. Tun da mace ce sai a ce su'a. Ina fatar an fahimta. Eh, su'a namiji sai a ce aswa, ma'ana su'a mummunan matsayi, mummunan makoma wacce tafi sauran muni. Shine dalilin da yasa aka yi targibinta a wannan yanayi. Ai al-aqbah, wacce tafi muni. Ismun kana ala nasbi aqibati, wannan suna ne na kana, amma ya zo a ainihin nasba ita aqiba din. Wa quri'a aqibatu, can aqibata aka ce aqibatan ladhina, kana aqibatan ladhina. Ina fatar an fahimta. Amma ya zo kuma an karanta shi kana aqibatul ladhina asa'u, ya zo da ainihin rafa'a. Ismu kana ya zama ismu kana, amma da ya zama aqibata ya zama khabar na ainihin kana ke. Wasu'a khabaruha, shi su'a din shine khabar din, jawabi akan aqibata, wato mummunan makoma. Wal muradu biha, abin da ake nufi da mummunan makoman nan ko mafi munin makoma shine jahannama. Allah kare mu daga shiga jahannama. Wa isa'atuha, wa isa'atuhum, wannan munana aikin da suka yi, an kazzabu, shine da suka ƙaryata bi ayatin Allah, sai ƙaryata ayoyin Allah. Shine babban mummunan aikin da suka yi, shine da suka ƙaryata ayoyin Allah. To ƙaryata ayoyin Allah da suka yi shine ya zama ƙarshen al'amarinsu, ya zama shine mafi munin matsayi. Menene ayatullah? Shine Alquran. Wa kanu biha yastahzi'una, sai suka koma suna izgilanci ga ayoyin na Alqur'ani. Ai isa'atuhum hiya takdhibuhum bi ayati llahi wastihza'uhum biha, da izgilanci da suke ma ayoyin Allah din. Kenan ko yanzu mutum yayi ya ƙaryata ayoyin Allah, ya yi mu Qur'ani izgilanci, irin wannan mummunan makoman yana iya faruwa gare. An ce an halakar da su, sannan kuma aka faɗi abin da ya jawo aka halakar da su. Kenan kai ma ko shi ma da zai aikata irin wannan aikin, to irin abin da ya samu waɗancan yana iya samunsa. Banda abin da ya faru a nan duniya na halakarwa, makomar da za a je a tarar a lahira ita ce mafi munin makoma. Ɗan adam da yake da jini da tsoka da ruwa a jikinsa da mai da sauransu, a ce wuta mai babbaka ita ce inda zai koma a ƙarshen al'amarinsa, wallahi ya taɓe, bai dace ba. Allah kada ka jarabce mu da haka. Na'am.
الله يبدع الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Allahu yabda'ul khalqa, Allah shine yake ƙirƙirar halitta, ya fara ta daga initial point sanda babu komai, a samar da duk abin da za a yi ta, a yi ta tare da ba wani copyright da aka yi daga wani. Saboda haka Allah shi yake farar halitta. Yansha'u khalqan nas, ya ƙirƙiri halittar mutane, shi yake da wannan ikon. Summa yu'iduhu, sannan bayan sun mutu Allah zai mayar da wannan halittar, ai khalqahum ba'da mautihim, bayan mutuwarsu. Summa ilaihi turja'una, Allah ya ce kuma zuwa ga Allah za mu koma, za a maida mu. Bitta'i an karanta shi turja'una, wa quri'a bil ya'i, sannan an karanta shi yarji'una, zuwa ga Allah za su koma. Allah idan mun tashi koma, Allah ka sa mu komo da kyakkyawa. Wa yawma
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da duniya za ta tashi, yublisul mujrimuna, Yuskatul mushrikuna inqita'a hujjati, mujrimai masu laifi bakin su zai tsit, za a yanke musu duk wata hujja, ba su da bakin magana, hujjar su ta ƙare. Ranar za su yi tsit, ba su da bakin, ba su da ta cewa. Walam yakun.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Walam yakun lahum, ay la yakunu lahum min shuraka'ihim, daga cikin waɗanda suka yi ma Allah tarayya da su, in ma gunki ko kuma waliyai da wasu ke cewa za su cece su a ranar lahira. Shi yasa ake ganin su su ma wasu ƙananan allole ne, suna azurtawa, suna halattawa, suna wadata, suna talautawa. Har aka ce akwai wanda suka kai kutubu ko al'aqatabu, jami'in su kenan. To su ma za su iya, in Allah ya ce yau za ka mutu, su ce sai nan da wata 6. To waɗannan ɗin ranar lahira, ranar da baka da bakin magana, ba kana neman tallafi ba, kana neman taimako, sai ce to waɗannan da ka biye wa, ka bauta ma, ka haɗa su da Allah, kai ma Allah tarayya da su a ranar lahira, walam yakun lahum min shuraka'ihim mimman ashrakuhum billahi wa hum al-asnamu liyashfa'u lahum, cewa za su cece su. Allah ya ce ba su da shufa'a, ba su da wanda zai cece su daga cikin waɗannan waɗanda suka yi ma Allah shirka da su. Ai an gaya musu a nan su shirya shiga aljihu, ko za a bi da su ta bypass. Ranar za ka shafa ba za a ga mai riga ba, ba mai riga, ba mai wando, balle aljihu. Mafi ƙarancin tufafi da mutum zai sa ya rufe tsirecin shine fatari da singileti. To kowannen ba za ka samu wani ya sa ba. Na ce fatari na nufin ɗan fanti kenan da Hausa. To ko shi ba wanda zai sa ranar, kowa in dai halittar Allah ce, bawan Allah ne, ranar haka zai zo tsirara, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai daga baya bayan an gama komai, dan kar ka ɗauka ma kana da wani privilege, kana da alfarman da za ka yi ma wani alfarma. Duka kowa, har sai da Aisha ta ce har da kai ya rasu, ce har da ni, mata da maza haka nan za a fito tsira, ce mata da maza, ce ranar ko rana akwai matsala, ce ai ba za ki ga matsala ba, ta wannan ake ba. Matsalar ta yi girman da maka baka duba kana da wando ko baka da wando. Baka taba ganin an yi hadari ba ne wanda suka sha, za ga mutum ya ɗibi surukar shi ya tsuguna yana fitsari ko yana kashi. Yanzu bai ma san wa yake kallo, bai san inda yake kallo ba saboda gigita. To saboda haka mutane in ba su fahimci lahira ba kuma ba su fahimci duniya ba, to suna da abin nan kwaramniya a gabansu. Dole a shirya ma wannan tafiya. Bai yiwa a tafi wannan wajen babu guzuri, bai yiwa a je lahira babu gaskiya kuma a ce za a haɗu da Allah lafiya. Bai yiwa, dole ka shirya, kuma wani ba zai shirya a madadinka ba, kai ne za ka shirya a madadin kanka. Don ranar an ce yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma izin sha'ani yughni. Allah ana in ka lura ya kawo waɗanda suka fi kowa kusa da kai. Ya firrul mar'u min akhihi, ɗan uwanka ya fi kowa kusa da kai, shi da matarka take sa aka kore shi, shi aka fara ambato. Wa ummihi, sai babanka, wa abi, sai babanka, dan ba ku kaɗai ba ne. Dama ko a duniya an ka jawo matsala, an ko biyar ne zai ce ku tafi da shi, ba ruwa na, ba ni na sa shi ba. Uwa ta fi damuwa da kai fiye da uba. Aha, suwaye na last border?
صاحبتي.
Wa sahibati, mataka. Sai an gama da uwa an gama da uba, in dai ka ga babanka bai tsaya a kanka ba, to matarka ma ba za ta tsaya a kanka. Su ne na wajen na biyar. Yara su ne last bus stop. An ce akwai mutanen da in iyayensu suka tsufa sai su aje su kawai su ba su wani ɗan abu, shikenan sun sallame su. Abu ne mai maimaituwa fa.
In dai ka tsufa baka da kuɗi, ana iya yiwa a manta da kai a cikin gidanka. To tun daga nan duniya an fara alamta ma cewa a can lahira ma ba wanda zai ma wani abu, dan baka taki wani abu ba. In a nan duniya ba a damu da kai ba saboda baka tanaji wani abu ba, to ina ka je lahira kuma baka da tanajin lahira, nan ma ba wanda zai damu da kai. Me yasa? Allah ya faɗi da dalili, ya ce likulli imri'in minhum yawma izin sha'anin yughnihi. Ranar kowa yana da lamarin da ya wadatar da shi daga shiga lamarin wani. Yanzu kawai muna zaune nan tare da ku, sai nan wannan mai ɗaukar hoton sai ya miƙe ya zama zaki. Ba wanda zai ce malam bai fita ba fa. Ba wanda zai ce malam bai fita ba. Duk kowa zai fita ne, sai ya sha tukun ya je gida ya zauna ya ce Allah sarki, malam ku ya samu fita. Dalilin shi shine za a yi tafsiri gobe ko ba za a yi tafsiri gobe ba, amma na yanzu dai shi dai ya sha. To tun a duniya fa kenan fa. To balle a je lahira, baka taba ganin mala'ika ba ranar za a gan shi, baka taba ganin aljani ba ranar za a gan shi. Kowa zai zo da sifar shi. Ranar ba mai tsoron kowa, abin da yake tsoro shine abin da ya yi makansa. Ranar Allah zai ce la zulmal yau, yau babu zalunci. Likulli imri'in minhum yawma izin sha'anin yuguni. Ranar kowa hidimar gaban shi ta ishe shi. Allah ka samu je da gaskiya, Allah ka samu je da abin da zai fitar da mu daga cikin ainihin tashin hankali da gigin da yake lahira. Allah ya ce babu wanda za su cece ka a ranar ay yakununa, an gane, bi shuraka'ihim kafiri na ranar mutane za su kafirce waɗanda suka bauta ma a nan duniya. Ba an ce in ka ga wali ka ci kwalashi ban baka shiga aljanna ba, to ranar za ka in kai hudda da shi ma zai ja ma matsala. Ranar shi in ya hudda da kai zai ja za ka ja mai matsala, saboda haka in ya ganka ya ce wannan tsinan nan ba abin da ya haɗa ni shi. A wani wajen Qur'ani ce la'anu ba'duhum ba'dan, shashin su za su rinka tsine masashi. Allah ya ce in tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, za su yi ma juna bara'a, za a barranta da juna, la misasa, kar ma ka matso kusa da shi. Duk da nan duniya fa shi kai maladabi, ka kashe kuɗin shi, kuɗin ka saboda shi, ka yi bauta, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To amma ranar lahira tunda ba akan gaskiya aka haɗu ba, to baka so ku sake haɗuwa. Ay mutabarri'ina minhum, za su barranta daga gare su. Wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
In ga waccan ayar ta bayyana mana, kuma wata ayar ta zo kuma za ta kare mana sharri. Banda kowa ya za ta yi mana sharhi, banda kowa ya gudu saboda yana gudun kada ɗan uwansa ya ja masa matsala ko, to ranar lahira za a kasu gida biyu ne. An gane. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da duniya ta tashi aka je lahira gaban Allah, Allah ya ce yawma idhin yatafarraquna, ranar za a rarraba, za a koma, za a classify mutane gida biyu. Ai almu'minuna wal kafiruna, mu'mine za su koma gefe, kafirai za su koma gefe. Ko da a cakuɗa ake ma ka kadarta, za a gane wannan mumini ne, wannan kafiri ne. Da Allah ya ce simahum fi wujuhihim min asar sujud. Ranar wasu za su tashi tarhaqu wujuhuhum zilla, kaskanci ya rufe fuskar tasu, da kaga mutum a lahira ba ya iya daga kan shi kalli na gaba da shi, akwai matsala, ya zo da matsala lahira. Allah ya ce ranar kuma akwai wanda qulubuhum muswadda, wasu fuskokinsu baƙaƙe ƙirin suke. Akwai kuma allazina biyaddat wujuhuhum, akwai wanda fuskokinsu za ta saso farare kar. Akwai wanda wujuhuhum kalihatun, an mata baƙin fenti. A ƙur'ani ya maimaita yanayin da mutane za su tashi a duniya sama da so huɗu, sama da so biyar. Akwai wanda aka ce qulubuhum nadiratun, za su tashi fuskar su tana kyalli, tana sheƙi. Ila rabbiha naziratun, suna kallon mahalicinsu, su bayan fuskar su ta yi sheƙi za ma su ga Allah su.
Allah ka sa fuskokinmu su tashi suna sheƙi. So kaga an samu mutane sun kasu kashi biyu, da kaga wani kai ka san shi kenan ta lalace, da kaga wani wani ta gyaru. Allah ka sa muna cikin waɗanda ta gyaru gare su. Amma kakka biye ma wasu fa, in ka yi karatu ka aiki da shi, shine zancen Malam Abubakar Mahmud Gumi. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Ba ana nufin zaman lafiya a duniya kaɗai ba, har a lahira zaman lafiyan ka kenan. Mai yasa ka yi kaza? Allah kaza ne. Wa ya gaya ma? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. A'a, Qur'anin ka ne ya ce in yi kaza. Dama an ce Qur'anu hujjatun laka aw alayka, sai zama hujjarka, ka yi aiki da shi. Ai Qur'ani ya gaya mana manzanni za a tambaye su, in ka ce su suka sa ka abu za a tambaye su, anta qulta lin nasi kaza, kai ka ce wa mutane su yi kaza. Fa ammal ladzina amanu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Allah ya ce fa ammal ladzina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani, Allah ka sa mu ne, wa amilu salihati, suka yi aiki mai kyau, fahum fi raudatin, Allah ya ce su ɗin nan suna cikin wani dausayi, fi jannatin, suna cikin wata aljanna, garden, yuhbaruna ay yasurruna, za su yi farin ciki a cikin aljanna. Wal habaru wal huburu as-surur, yana nufin farin ciki. Wa qila min at-tahbir, wasu suka ce a tahbir kalmar take nufi, wa huwa tahsin ay yuhsanuna, za a gyara su, a tsara su tsab kamar yadda mutum zai angwanci ranar angwanci kafin ya shiga aljanna. A kyakkyawan ka za ka shiga aljanna. Duk yadda wani yake ganin ka da muni a duniya, to ba za ka shiga da wannan munin aljanna ba, za a gyara ka tsab. Ba ina nufin za ka shiga kana fari kar ko baki kirin ba, a'a, Allah ya san me ya kyau. Na fatar an fahimta, saboda ɗan adam asalin shi ba fari kar ba ne, Adamu ba fari kar ba ne a bisa yadda malaman tarihi da kuma yadda Ƙur'ani ya sifanta. An halicce shi daga dukkan ƙasar duniya, saboda haka kowa ya fito daga gare shi. Jama'a an fahimta? Saboda haka za dai su fito suna da kyau. Allah ya sani ranar in mun tashi ma duba miro mu gani. Ina fatar an fahimta. Yawwa, dan ba za a ce ma gansu ba. To akwai kishiyar waɗannan. Allah ya ce wallazina wa amman lazina.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Wa amman lazina kafaru, su ko waɗanda suka kafirce, suka yi ma Allah tawaye, suka yi ko oho da dokokin Allah maɗaukakin sarki, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu na Alkur'ani, wa liqa'il akhirah, suka karyata haɗuwa da Allah lahira, wal ba'as wa gairi, suka ce kowa ya mutu ba zai tashi ba. Wasu sun ce an mutu ba ma a mutuwa gaba ɗaya, in an mutu ka mutu a nan Zaria sai a tashi a sake haihuwarka a Gwamusho. In ka gama rayuwarka can a Gwamusho sai a suka da kai, daga nan kuma sai a yi Kamaru da kai, haka nan za a yi ta yawo da kai ba mutuwa. Wasu kiristoci suka ce a mutuwa babu ita, sai dai mutane akwai abin da ake ce mai rapture, kawai a rinka ganin mutane ba a ganin su. Ana fatar mun fahimta, kawai a nemi wani a rasa, to rapture ya ɗauke shi, shi kenan an yi elimination kenan, an ɗauke, an ɓatar da shi. To wannan kuma dodorudo ne, dukan kura da gwadani. Ina fatar an fahimta. Suna da wata ƙungiyar cin kan mutane da naman mutane ne, in suka zaɓa suka batar da gaya a ce yayi rapture ya ɗauke shi, nan ko su ne suka ɗauke ka. Allah ce kaga wa'annan da basu yarda da lahira ba, basu yarda da Qur'ani ba, suka yi ma Allah tawaye, Allah ya ce fa ulaika fil azabi muhdaruna, Allah ya ce cikin azaba za a shigar da su, za a halartar da su. La yanfakuna anha, babu yadda za a yi su tsere ba su shiga cikin wannan azabar ba, in ji wa? In ji Allah.
Kenan ko an ɗebe ku a cikin aljihu, da aljihun da mai aljihun da ku da aka zuba aljihun buk, sai ku fada wuta, don kun ƙaryata Allah. Dan Allah ya ce wanda suka ƙaryata Allah. Qur'ani ya ce kowa ta kanshi zai, wani ya ce shi zai kai ka. Kuma ko ka taki gaskiya ko baka taki gaskiya ba, abinda kawai zaka taka shi ka bi shi, ka yadda da abin da yake kai, shikenan ka cancanta. In ka lura da maganar tana da alaka da abin da Kiristoci suke a kai. Duk wanda ya so Annabi Isa, ya yadda da Annabi Isa, to ya zama ɗan Allah, begotten son of God, ba abin da zai same shi. Su mutane suka wayi gari yadda Kiristoci suka ɗauki ba sai ka yi ibada ba, sai ka yi aikin kirki ba, kawai merely believing akan Jesus, kawai ka yadda da akwai Annabi Isa, ka yadda an kere shi, ya yi resurrecting, ya tashi, shi ke nan kawai sai heaven. Aikin a musulunci ko ka yadda da Allah, ka yadda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da manzanni, kuma sai ka yi aikin da aka saka. Shi yasa allazina amanu a nan aka ce wa me? Wa amilu salihati. Ko ka yarda, to sai ka yi aiki. Addinin musulunci ya ginu ne akan imani, kuma imani yana gazgatuwa ne da aiki. Haka malaman tauhidi suka ce, al'imanu qaulun wa amalun. Imani magana ne da aiki, wa atiqadun, da ƙudurcewa a cikin ainihin zuciya. Sannan me? Wa mutabaqatu sunnati. Duk aikin da zaka yi sai yayi mutabaqa da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin ma ba za ka yi irin na Kiristoci ba, don su ne suke kirkiro aiki da sunan ibada ba da ilimi ba. Rayuwarka kuma ba za ta zama irin ta Yahuda ba. Shine ai ilimi ba a aiki, ai aiki da jahilci ba hanyar musulunci ba ne. Ai ilimi babu aiki ba hanyar musulunci ba, hanyar magdubi alaihim ne. Menene hanyar musulunci? A yi ilimi, a yi aiki, kuma aikin da ilimi. Shi yasa za ka ga a karatun addinin musulunci kamar akwai wahala. Bari muka da muka karanta sifatu somi, za ku ga mun akan mas'ala ɗaya sai ta zama ba mun raba ta kwana 2, a yi ta bayani, a kawo dalili, a ce dan kaza wane ma abin da yasa ba a karɓi hadisin shi ba saboda kaza da kaza da kaza ne. Saboda me? Addinin musulunci ba a ba da command in dai ba Allah ba ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kawai malam ya fito ba za a yi ba, za a yi, ya tashi za ka ce akar muka Allah dalili fa. Saboda kai ma an kaje lahira wannan aikin da aka yi sai a ce wa ya saka. To duk abin da in an je za a tuhumce ka wanda ya saka, to wanda zai sa ka tambayi sunan shi, ka ce malam ya sunanka ko? Saboda in an je an ce wa ya saka, ka faɗe shi. To kuma a musulunci babu wanda zai sa ka ka yi ko ka bari sai biyu, Allah dawa. Zaru kulla qaulin inda qauli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mugamin. Duk wata magana in manzo Allah ya riga ya magana, to ka aje magana kowa, don kowa ƙoƙari yake ya faɗi daidai, amma manzo Allah daidai yake faɗi. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Jama'a an fahimce ni? To mun ji kafirai za su halatta a wuta ko? Sai ce
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
To karashe nan cikin sharhi mala ya ce lamma bayyana ta'ala azmatahu fil ibtida'i, bayan Allah ya yi bayanin girmansa a farkon al'amari bi qaulihi ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. A can aya ta 8 Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa, bai halicce su da wasa ba, ya halicce su ne don tabbatar da gaskiya. Da abin da yake tsakanin sama da ƙasan duk Allah ya halicce su ne saboda muhimmanci. Suratul Rum aya ta 8. Wa azmatuhu fil intihai, da kuma ya bayyana girman shi a ƙarshen al'amari bi qaulihi da ya ce yawma taqumu sa'atu, ranar da duniya za ta tashi. Allah ya ce yawma idhin Yafarraquna ko ya tafarraquna ko Allah ya ce yawma idhin yublisul mujrimuna, masu laifi aka ce za su kunyata, za su shiga cikin nadama, za su shiga cikin tuhuma. To bayan ya wannan magana sai Allah ya ce fasubhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Ai sabbahullaha, ku yi ma Allah tasbihi, bi ma'ana ku yi sallah hina tumsuna, lokacin da kuka yi yammaci. Ba yanzu mun yi sallah ba, da yaushe? E, ta yamma ko ta rana? Da yammaci ne. Kaga tun daga sallah asar, magariba da isha sun shigo sallolin yammaci ne su. Wahina tusbihuna, da lokacin da kuma za ku wayi gari. Tadkhulu subuhu, sallar subuhi ta shiga cikin wannan. Da wace sallah? Da sallah ainihin zuhur, domin duka bayan wayewar gari suka biyo baya. To Allah ya ce mu yi sallah, salloli guda biyar kenan a takaici sun shigo ciki duka baki ɗaya. Kenan an ba mu umarni akan mime mu rinka yin salloli guda biyar. Wanda baya yin salloli guda biyar ya gazgata Allah, ya yi aikin da aka sa shi, in ya je lahira babu matsala? Akwai matsala. Walahul hamdu.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Walahul hamdu, Allah ya cancanta a gode masa fi samawati a sammai, wal arda kuma ƙasai. Wal itiradu wa ma'anahu yahmuduhu ahluhuma. Wannan jumla ce mu'tarida, ta zo ne bayan an yi wani bayani kafin wani bayani. Allah shi ya cancanta a gode masa. Allah mun gode ma. Ai muna da hujjar da za mu gode ma Allah ko?
Sosai.
Ai sai ka kalli kare sai alhamdulillah. Ƙauraye sun ɗaura mai wasu ɗamaru a wuya, an ɗaure shi an ba abinci, kwankwason shi ya manne ɗau, an tafi da shi farauta. Zaka ci kai Allah na gode ma da kai ni mutum, ba ni ne wannan karan ake wahalarwa haka. Ya kama nama in yi kamar ba zai bayar ba, a sa gora ko kere a tabke shi, shi bai kama. Sai ka kalli mahaukaci sai ka ce alhamdulillah. Kai ba mahaukaci ba, arne in ka ga rayuwa arna za ka ce alhamdulillah kai musulmi ne. Ala kulli hal, ko mutumin kirki ne musulmi, in ka kalli wani na ƙasa da kai sai ka ce alhamdulillah. Ba wanda bai fi wani ba a cikinmu, kuma babu wanda bai gaza wani ba a cikinmu. Haka rayuwa take, kafi wani ne wani ya fi ka. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu rinka kallon waɗanda muka fi, ka daina kallon waɗanda suka fi ka. Sauran ma'aikatan gwamnati masu karɓan albashi da allowances, wages da sauransu, ku daina kallon 'yan majalisa, ba ruwan ku da su. Malaman jami'a, ku kalli malaman secondary school sai ku gode ma Allah. Malaman secondary school, ku kalli malaman primary school sai ku gode ma Allah. Malaman primary school, ku kalli malaman islamiyya sai ku gode ma Allah. Eh, kana pilot, kana ganin kai kana tuƙi a banza, wasu suna sa ka kalli direban mota mai tuka trailer. Shi mai trailer ma gara shi ya kalli mai tuka bus ko mai karar tuka golf. Mai golf ya kalli dan acaba, mai acaba ya kalli dan baro an mai lodi ya kama hawa. Duk neman abinci ake da tuƙi ko, sai ka ce alhamdulillah. Mai tafiya a ƙasa, mai keke ya kalli mai tafiya a ƙasa, mai tafiya a ƙasa da ƙafa biyu ya kalli mai ƙafa ɗaya da crutches guda biyu a hannunsa. Mai tafiya da ƙafa ɗaya da crutches ya kalli mai jan ɗuwaiwansa a ƙasa, a haka yake tafiya, shi a haka yake rayu. Kai da kake jan ɗuwaiwanka, kalli wani shi kuma alan guburo yake tuntsira gudi-gudi yake iya yi sannan ya tafiya. In ɗan adam ya fahimci wannan Hierarchy ɗin da Allah ya yi a cikinmu, wallahi ba shi ba hawan jini, ba shi ba heart attack, ba shi ba wata damuwar duniya. Dan da ka zauna yi minti 2, ka yi numfashi, ka numfasa so biyu, ka ce alhamdulillah. Ka je asibiti, shi yasa ake so mu yi ziyara asibiti, mu je gidan yari. Ka je asibiti ka ga wani mara lafiyar ne zai ce a duba wancan. Shi ma fa yana so a duba shi, amma da kanshi zai ce dan Allah a duba wancan, a fara duba wancan. Ka je inda 'yan haɗari suke, masu ɗori, masu karaya, wanda suke haɗarin mota, ka je ka tarar da wani an sagale shi ne upside down, an ce wai sai ya yi wata 1 a haka ko wata 6. Wani kafa shi an dace ta, an ce sai ya yi wata 6 a haka. In ka zo ka ce ka kwanta a ƙasa, ka ɗora ƙafarka a windo, ka ce matarka ta ɗaure ko ka yi ihu kar ta kwanci na minti 30, ka ga abin da zai yi. Sai ka ce alhamdulillah, Allah mun gode ma da wannan lafiyar kadai, wallahi ya isa ka gode ma Allah. To amma kuma duk da haka Allah ya ce in shakartum, kana gode kuma sai Allah ya liftin ɗinka daga wannan matsayin sai ya mayar da kai na gaba. To saboda haka Allah shi ya cancanta a gode mai a sama da ƙasa, wa ashiyan da rana mu yi ma Allah sallah, mu gode masa, wa hiya salatu zuhur wal asr. Wa hina tuzhiruna ay yadkhulu az-zahira wa fihi salatu zuhur. Kun ga da an ɓaci sallolin kenan, lokacin da rana ta take shine lokacin zahira, qa'imatu zahira. Wakila wasu malaman suka ce al-maqsud bi tasbihi, abinda ake nufi da tasbihi a nan wa tahmidi da godiya, ma ruwaya an Abi Huraira, abinda aka ruwaito daga Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, wanda ya ce tsarki ya tabbata ga Allah kuma muna gode masa a kowane yini sau 100, huttat khatayahu, za a kakkaɓe zunubansa. Allah kakkaɓe zunubanmu. Walau kanat mithlu zabadil bahri, ko sun kai yawan kumfar kogi teku. Wa minhu annahu sallallahu alaihi wasallama qala, man qala hina yusbihu, duk wanda ya wayi gari sai ya ce, wa hina yumsi, da lokacin da ya kai yammaci ya ce subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah kuma ina gode masa, mi'ata marra, sau 100, lam ya'ti ahadun yawmal qiyamati bi afdala mimma ja'a bihi, wani a ranar lahira ba zai zo da fiye da abin da wannan mutumin ya zo da shi ba, illa ahadun, sai dai wani mutumin da qala mithla ma qala, wanda ya faɗi kwatankwacin abin da ya faɗi, auza da alaihi, ko ya ƙara akan abin da shi yayi. Kenan wanda ya 101 ya fi wanda ya 100 daidai kenan. Wakila almuradu, wasu malamai suka ce almuradu bihi at-tanzihu, shine tsarkake Allah. Ai nazzihu Allah, ku tsarkake Allah madaukakin sarki, an sifatin naqasi, daga duk wata sifa da ta tawaya ce. Karka sifanta Allah da wata halittar Allah. Wasaffuhu bi sifatil kalami, ku sifanta shi, wasifuhu, ku sifanta shi da sifofi na cika. Wa hadha aula, ce wannan fassara ita tafi dacewa, li annahu yatadammanu sala, don in ka sifanta Allah da sifofin cika, abin da ya dace da shi, abin da ya zama yayi da zaɓi, to kaga sallar ta shigo. Li'anna tanziha al-ma'muru bihi, domin tsarkakewa an yi umarni da shi. Wa yatanawalu tanziha bil qalbi, kuma tsarkake wannan ya shafi ayi da zuciya, allazi huwa al-i'tiqadul jazim, shine kudircewa wanda kuma kudircewar ayi da gaske a tabbatar. Wa yatanawalu tanziha bil lisani, ya ƙunshi tsarkake Allah da halshe, wa huwa dhikrul hasan, shine ambato kyakkyawa. Wa yatanawalu tanziha bil arkan, kuma ya ƙunshi tsarkake Allah da gabbai, wa huwa al-amalu salih, shine duk wani aikin kirki in mutum yayi to ya tsarkake Allah a aikace. Wa thani thamratul awwal, nabiyin wato sakamakon na farkon ne. Wa thalith thamratu thani, shi ko na uku sakamakon na ainihin na biyun ne. Fallisanu turjumanul jinan, Saboda haka harshe shi tafinta ne, yana bayanin abin da yake cikin ƙwaƙwalwa ne. Don abin da yake ƙwaƙwalwa ba za mu iya fahimta ba sai ka yi magana. Jama'a, an fahimta? Wattasdiqu bil jinan, shi kuma gazgatawa. Wal arkanu, ita kuma gabbai, su gabbai turjimanul lisan, su kuma suke fassara abin da harshe yake nufi. Duk yadda za ka yi bayanin sallah da baki, ba za a gane ba sai ka aikata. A'a, yanzu misali, me yasa mutane suke korafi da mulkin Buhari bayan ya tafi? Cewa zai yi adalci ko za a gani a ƙasa. Ai duk bayanin adalci har ya sauka yana yin bayanin gaskiya, yana so a yi gaskiya, yana so a yi maganin corruption ko? Mun yadda? Me yasa?
Mun gani ba.
Saboda a aikace bai faru ba. Abin da yake zuciyarka ba za mu fahimta ba sai harshen ka ya faɗa. Don harshen ka ya faɗa, to kuma muna nan muna jira mu ga aikinka. Aikinka shi zai gargata harshenka. Shi yasa da wasu musulmi suka ce amanna, Allah ya yarda? Allah ya ce kul lam tu'minu Walakin qulu aslamna.
Walakin qulu aslamna.
Ku ce mun musulunta ne. Ku ce mun musulunta. To ya za a gane kun musulunta, kun yi imani? To Allah ya ce za a kira ku ku yi aiki. Satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw yuslimun. Za a sa ku ku yi aiki. In kun yi aiki ne za a gane amantum ku aw lam tu'minu. Shi yasa sallar da muke bata minti 5, in ta kai minti 10 mu ga an matsa. Ita fa ta kama wannan duniyar fa. Azumin nan da muke na wata ɗaya, inda zai zama wata ɗaya da kwana ɗaya, za mu ga an matsa, za mu yi ƙorafi. Shi fa ya kawo mu wannan duniyar. Bara ne muka yi azumi 30 ko bara waccan? Bara ne ko? Ka san akwai wanda ba su cika na 30 ɗin nan ba? Su ya za a yi musu haka? Sun saba yin 29, za a ce sai sun cika, to ba za su yi ba, ba su yarda da wanda ya ga watan ba. To kaga mutum bai san meye purpose ɗin da yasa aka halicce shi ba. Inda Allah ya ga dama sai ya ce kullum azumi za a rinka yi iya tsawon rayuwarka, sai kai tawaye. In kai kafirci, sai ka kafirci. Sallar da kake yi ta minti 15 kake korafi, sallah 5 fa kake, sallah 50 fa aka farlanta mana fa. Aka dawo muka ɗauki aka ba mu 5. Nawa ne 5 a cikin 50? 1 over 10 ko? To kenan da an ce a yi sallah 50 ba za ka yi ba ke, ta yi yawa. Na? Ba za a yi ba. 5 ɗin ma ake yin ta, ‘yan faki ba yawa ba lada ake. Saboda haka wallahi yadda muke dukufa neman duniya, wallahi mu dukufa fiye da haka neman lahira. In ba haka ba wallahi akwai ƙalubale. Lahira gaske ne, kuma lamarin lafiya da lahira da gaske ne, kuma wallahi da gaske za a yi, kuma rekod za a bi. Ba wata alfarma ranar sai abin da aikin mutum ya aikata. In kaga ka samu wata alfarma, to an riga an gama komai ne, sai da izinin Allah, Allah ya bayar da alfarma a cece ka. Amma wallahi ka tsaya tun yanzu ka yi kanka ƙiyamun laili. Kar ka yadda wani ya zama ma sanadiyar sabawa da wanda ya halicce ka. Kar ka yadda ka samu matsala da wanda yake da lahira da duniya. Shi ne ya san sanda za ka bar duniya, shi ne ya san sanda ka shigo duniya, shi ne ya san sanda za ka shiga kabari, shi ne ya san sanda zai fito da kai daga kabari, shi ne kuma zai sa ka aljanna in ba kai daidai ba ya sa ka a wuta. Babu wanda ya kamata ku daidaita da shi kamar wannan. Allah ka samu rayu akan gaskiya. To malam ya ci gaba da cewa mun ji harshe Ya tabbatar ayyuka na ƙwarai su za su tabbatar da abin da harshe ya faɗi ko? To saboda haka gaban nan su ɗin nan ayyukan nan sai ce me? A lakini salata, ita sallah afdalu a'malil arkan, ita ce mafi girman ayyukan da gabbai suke. Fahiya mustamilun ala zikir, a sallah akwai zikiri, dan akwai karatun alkur'ani a ciki, akwai kabbarbari, akwai tasbihi, duk wani lau'in zikiri yana cikin sallah. An gane? Bil lisan, wanda ake yin da harshe. Wa tasdiqu bil janan, akwai kuma gazgatawa da ƙwaƙwalwa din da ake magana, fa huwa nau'un min anwa'i tanzihi, wanda shi ma nau'i ne daga cikin nau'ikan tsarkakewa. Domin sanda ka zo za ka yi sallah, ai an ce sai ka yi niyyar za ka yi ko sai ka ce Allahu akbar, ka ƙudurce a ranka cewa za ka yi sallah don Allah. Kaga yanzu aikin zuciya ya shigo a cikin sallah. Wal amrul mutlaq la yahtassu bi nau'in duna nau'in. Saboda haka in umarni ya zo a sake aka ce ko ambaci Allah, to ba a fitar da wani nau'i daga cikin nau'ikan da suka shiga cikin wannan itlaqin. Fa yajibu hamluhu, dole ne a ɗauke shi ala kulli ma huwa tanzihun, akan duk abin da yake tsarkakewa ne ga Allah. Wallazi min jumlatihi, daga cikin abin da tsarkakewa na shiga a ciki shine as-salatu, sallah na ciki. Saboda haka ka kasance mai yawan sallah, to kana cikin masu yawan karatun alkur'ani, domin a sallah akwai karatun qur'ani. In ka kasance mai yawan sallah, ka kasance daga cikin masu yawan zikiri, domin a cikin sallah akwai ainihin zikiri a cikinta. In an ce masu gode ma Allah, in kana sallah ka kasance daga cikin masu gode ma Allah, dan bayan kabbara harama me kake cewa? Alhamdulillahi rabbil alamin. A kowace raka'a sai ka faɗa. Shi yasa kaga da aka ce inna salata tanha anil fasha'i wal munkar, ai ita sha kundumci, komai yana ciki, kar kai wasa da sallah. Yukhrijul hayya.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
To ka kalli wannan ayar da kyau kuma ka natsu. Sai Allah ya ce yukhrijul hayya minal mayyit. Allah an karanta shi tukhrijul hayya minal mayyit da ta'u, kana fitar da rayayye daga matacce. Wannan malamai sun mai fasara mai yawa. Kal insani min nutfa, ɗigon mani bai kama da abu mai rai ba, duk da yake akwai rayuwa a cikinsa, don daga ciki mutum ya fito. Kaga Allah ya fitar da mai rai daga abin da in ka kalle shi bai da rai, matacce ne. An gani? Wata'ir, aka fitar da tsuntsu min albaida, daga kwai. In ka kalli kwai ba za ga alamun yana da mai rai ba, ba mai rai ba ne, don baya motsi, baya tafiya, baya shan ruwa, baya cin abinci, amma kuma akwai rayuwa a cikinsa. Wannan rayuwa sai ta haifar da mai rai. Allah ne kaɗai yake yin haka. Wasu malamai suka ce kuma Allah yana iya sa mutumin da ba malami ba ya haifi ɗan shi ya zama malami. Wa yukhrijul mayyita, akan kuma fitar da matacce. An nutfa, digon maniyin can daga ina ya fito? Daga mutum ya fito. Wal baida, kwan ma ya fito daga mai rai ne, ai min al hayyi. Yana iya yiwuwa ka zama mutumin kirki, ka haifi ɗa ya zama ba mutumin kirki ba kuma, ko malami ya haifi ɗa ya ƙi karatu ya zama jahili, ana samun haka. Wa yuhyil arda, Allah yana rayar da ƙasa bin nabati, da fitar da shukoki tsirai a kanta, ba da mautiha, bayan ta mutu, bayan ta bushe. Saboda haka in ƙasa ta mutu, ƙasa na mutuwa fa. Je ka tambayi masu karatu akan abin da ya shafi harkar gona, soil scientist. To ya za a raya wannan ƙasa? Shine a yi duk abin da za a yi shuka ta fito a kanta. In shuka ta fito a kanta, to ta rayu. To ya za a yi shuka ta fito? Sai ta riƙe ruwa, sai an yi duk dabarar da za a yi ruwa ya tsaya a wurin. Waje Allah min alma'i kulla shay'in hayy. Qur'ani kenan, babu jibge a cikin Alqur'ani. In ana son rayuwa ta samu a wuri, sai an kawo ruwa, sai kuma a kawo abin da yake buƙatar ruwan, shine tsirai. To.
Don aka haɗu sai waje ya rayu. Kenan ƙasa tana rayuwa da me? Banda ruwa, tana rayuwa da noma ne. Duk ran da kuka mayar da ƙasashenku suka zama civilized cities, babu shuka, babu, to kun kashe wajen. Shi yasa kake ganin a tsarin Turawa ba a yin gari babu dashe-dashen bishiyoyi, babu inda za a sa fulawoyi, don dai a samar da rayuwa a wurin. Sai ka zo gidanka gaba ɗaya ka yaɓe shi da siminti, ko ka sa mai interlock, ko ka sa mai tiles ko ina, to ka kashe gidanka. In dai babu wani tsiro da yake rayuwa a gidanka, babu rayuwa. Kuma ka je ka gwada, ka shiga inda babu wayannan itatuwan, ka fito ka koma kusa da wata itaciya, sai ka ji da akwai rayuwa a nan, can ya zama dry, babu rayuwa a gurin. Shi yasa ƙasar China suna nan suna ƙoƙarin saharori, suna da ƙasar jihohi wanda suke da sahara, suna nan ana ta yin dashe-dashe, kuma wajen ya fara zama waje mai rayuwa. Mamlakatul Arabiya Saudiya su ma suna nan sun raya wasu wurare da yawa da da sahara ne, an yi dashe-dashe a gurin, kuma dashe-dashen ya tashi, kuma rayuwa ta zo wajen. Amma aka san haka, mu muna da rayuwar a Afirka, muna da bishiyoyin, amma muna bi muna sarewa. To yanzu me muke so mu samar? Mu muna so mu samar da dead zone, zone ɗinmu ya zama mataccen wuri. Duk wajen da babu shukoki, babu bishiyoyi, babu rayuwa, to mutanen ma ba za su rayu rayuwa kyakkyawa. Saboda haka hukumominmu su faɗaka, mu kanmu mu faɗaka, ba sai wani ya zo ya ce ka gyara ma kanka ba. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana rayar da ƙasa ba da mautiha ayyabsiha, bayan ta bushe. Wa kadhalika al-ikhraju, irin wannan yadda ake fitar da rayayye da matacce, matacce daga rayayye, duka a rayar da ƙasa bayan ta mutu. Allah ya ce kadhalika tukhrajuna, haka nan kuma za a rayar da ku bayan kun mutu, haka nan za a fitar da ku daga cikin ƙasa, amin al-qubur, daga cikin kaburbura. Bil bina'i lil ma'lumi lil maf'ul, an gina shi tukhrajuna. Wa quri'a lil fa'ili, an karanta shi takhrujuna, za ku fito, takhrujuna. Wa wajhu munasabati ikhrajil hayy, inda za ka ga ya da maganar dacewar wani mai rai ya fito minal mayyit daga matacce, wa ikhrajul mayyit da fitar da matacce minal hayy daga mai rai. Littasbihi, me alaka shi da tasbihi wa tahmidi sabahan wa masa'an da aka ce ayi da safe ayi da yamma. Annal insana inda sabah yakhruju min shubhil mayyit mauta, shi mutum da rana da safe ya tashi ya fito ne kamar ya tashi daga mutuwa. Ba mun yi bacci ba? Sanda bacci ya ɗauke ka a ina kake? Ka san mutum yana yin bacci kuma a baccin kuma ya mafarkin ma ya mutu. Mautan ba da ha motin kenan, mutuwa biyu a lokaci ɗaya. Ko gashi nan ya an kwarara haɗari da shi ya yi raga-raga, sai ga yana ƙoƙarin tashi, inda nauyi danne shi ya damu, shi yana so ya tashi ya dawo ya ga ya haka ne ko ba haka ba ne, sai kasa farfadowa. Da ƙyar ya taso yana haki, ya yi zufa, ya yi gumi saboda an kure shi. Da mafarkin da muke yi Allah yana tabbatar mana da shi, da duk mun ƙare fa. Su kun ga ɗan adam ya shiga taitayinsa. Ka wayi gari, kar ka karya da music, kar ka karya da sigari, kar ka karya da komai, ka fara da gode ma Allah, ka yi tasbih, ka ce subhanallah walhamdulillah, tsarki ya tabbata ga Allah dan ka sha yanzu ka dawo. Ka kuma gode ma Allah saboda ya dawo da kai. Hina tumsuna wa hina tusbihun, da ka kai yamma tsakaninka da Allah da ka tashi da safe, musamman kai mai zirga-zirga ne, haɗari nawa ka tsallake? Ka shiga nan, ka fita nan, ka sai da yamma kai ka dawo gida da mashin ɗinka bu ƙofar gida ko mota ka ƙofar gida. Yi tunanin abin da ka baro a baya, ya kamata ka ce subhanallahi walhamdulillah, da ya tsallakai daga tsallakar da kai daga waɗancan haɗurɗuran.
Kai ba ma haɗarin mota ko wannan ba, wallahi in ka fito da safe kafin ka fita masu yi ma fatan bala'i sun fi ma masu yi ma fatan alheri yawa. Wani kana fitowa kwar gida ya ce ga matsiyacin can, Allah da yau zai haɗari kulun kulufi ta ya raga-raga. To ka ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, tun da safen, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka fita ka dawo. Ya kamata irin waɗancan ka yi godiya ga Allah, ka wuce irinsu sun fi dubu fa. Wani ma ga teburinka ga teburin shi, yana kallon ka, yana bugawa, yana ma ta bayyana. Kuma haka ma za ku tashi kowa ya tafi gidansu. To kaga ashe wannan haɗari ne, mutuwa ce ka ratsa ta cikinta, ka wuto ka dawo, Allah ya tsallakar da ya rayar da kai. Don ba kowa ba ne ya fita irin fitar da kai ya dawo lafiya, ba kowa ba ne ya fita irin fitar da kai ya dawo da rai. Ya kamata da ka dawo yamma ta yi ka ganka da rai, to ka ce subhanallahi walhamdulillahi, ka gode ma Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki, mun gode ma da ni'imar imani, da ni'imar musulunci, da ni'imar rayuwa, duka ni'imomin da kai mana Allah mun gode. Nan za mu dakata insha Allah, darasi mai zuwa za mu tashi aya ta 20 daidai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu, abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada a kai, wanda muka yi a bisa kuskure Allah ka samu gane mu gyara, wanda ba mu gano ba Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta mana zunubanmu cikin waɗanda ake gafarta musu zunubansu a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙonka da girman zatinka da cikin mulkinka, kowannenmu da buƙatarsa ta alheri Allah ka biya masa. Ya Allah, muna roƙonka amsa addu'o'inmu a cikin wannan wata, ka samu cikin ainihin kasafin daren Lailatul Qadr da ake yi. Allah ka sanya wannan rayuwar ta zama golden shekara a gare mu, wannan shekarar da za mu shiga. Allah ka tabbatar mana da manufofinmu na ƙwarai, manufofin waɗanda ba masu kyau ba ne Allah ka canza su da abin da yake ainihin kyakkyawa. Allah ka sanya albarka a cikinmu, ka sanya albarka a cikin iyalanmu, ka sanya albarka cikin 'ya'yanmu. Allah ka sanya duniya ta zama mana ribar kafa. Allah ka sanya wannan duniyar ta zama mana ainihin ribar kafa. Allah kada ka sanya bukatanmu da gurace-guracenmu a cikin wannan duniyar za su kare. Allah ka sa muna da rabon lahira. Allah ka sa muna da rabon lahira. Waɗanda suke ainihin saka dukiyarsu don wannan aiki na alheri ya ci gaba, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka ƙara musu wadata. Allah ka buɗa musu ƙofofin samu. Allah ka sa wannan ya zama tukuicin aljanna gare su. Waɗanda suke da niyya.